Assalamu alaikum. Ina mai miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan taron. Kamar yadda abokina Maje magana a kansa, to lalle ba shakka haka ne. Quite right, mun san cewa a Najeriya duk wani abu wanda zai iya taimaka ma gwamnati wajen farfaɗowa da tattalin arziki da kuma rage fatara da zaman banza, to babu shakka gwamnati da jami'an tsaro za su yi na'am da shi. Kuma sanin kowa ne, idan dai sana'ar fim ba ta zamo ta farko ba da ɗaya daga abubuwan da ke magance zaman banza ga samari, to ba za ta zama ta saboda sana'ar fim sana'a ce wadda ina ganin category ɗin mutane fiye da 100 suna cikin, suna cin abinci. Tun daga lokacin da aka ce za a yi fim, na san za a sai biro wanda za a fara rubutu. Daga wannan wurin idan ka diba za ka ga mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu har zuwa 100 suna cikin. Kuma babban misali wanda zan iya ba su a jama'a su yarda da ni shine a yanzu akan hanyar Zoo Road kawai za ka iske fiye da mutum 100 suna sai da fim, wanda idan ba da sana'ar fim ba, waɗannan mutane suna iya zama mana lalura, suna iya zamowa 'yan ta'adda, saboda talauci na iya sa komai. To a mu matsayinmu a gwamnatance, sana'ar fim sana'a ce wadda take taimakon gwamnati. In akwai wata sana'a wadda muke ganin cewa gwamnati ta ba ta ƙarfi saboda teeming numbers of Nigerians su zamanto cewa sun samu sana'a, to ina ganin ita ce sana'ar fim. Ga wannan taron da aka ce a yi, na sani a gwamnati gaskiya tana da sha'awa ga fim, saboda abin da ya sa nake gwamnati na da sha'awa ga sana'ar fim shine ba dole ba ne gwamnati ta ɗauki cewa wai sai ɗan fim ko wanda ya taɓa alaƙa da fim sannan za a ba shi shugabancin wani censorship board ko wani abu. Amma saboda ku kanku a yi motivating ɗinku, a san kusan cewa ana yi da ku, gwamnati ta ɗauki ɗaya daga cikin ku ta ba shi mukami ta ce ku yi a muku. Ina ganin gwamnati na bayan ku. Na biyu, abin da nake son a fahimta ko in karo an faɗa shine game da downloaders. A wannan abun taron da aka yi na seminar, ina ganin 'yan downloaders an yi muku gata, saboda ku ne at receiving end, ku ne kuke yin wani abu wanda bai dace ba, saboda piracy abu ne wanda is one of the agenda ta Mr. President a yaƙi da cin hanci da rashawa. Piracy kuma at all level, at all cost yana ɗaya daga ciki. Wasu ƙasashe da suka zama developed irin su India, yin piracy abu ne wanda suka ɗauka da muhimmanci, wanda ba wani wanda zai yi shi ya sha ba tare da an hukunta shi ba. To, tunda aka ce ga ku an kiraye ku za a zo a yi seminar a wayar da kan jama'a, ina ganin an yi muku gata, saboda ba a son a kama ku, ba a son a ci mutuncin ku, kuma lalle an nuna cewa ku 'yan gida ne gare su. Amma wace irin hanyoyi na za a bi ku inganta lamuranku? Wallahi gwamnati ko jami'an tsaro, mu idan ƙasar ga za a zama cewa ai shekara 100 ba wanda ya laifi, albashin ba zai daina fitowa ba. Abinda kuma muke so kenan, ba mu son mu ji an ci yau ga complaint, yau ga complaint. Wannan hanya da aka ɗauko ta cewa a to a tsarkake sana'ar ku, ina ganin mu ma kamar jami'an tsaro an yi mana gata, saboda an rage mana yawan complaint.
Abin da nake so da kuwa, ku yadda cewa sana'a ku wadda duk wanda ke yin piracy ya yadda cewa sana'a ce wadda a haramtacciya, ya yadda cewa haramtacciyar sana'a ce. Amma me an mahita, yaya za ku gyara mana sana'a? Idan kuka yi hakan ga ku masu yin fim ɗin nan koko waɗanda suka ɗauki alhakin yin fim ɗin, za su ba ku dama na cewa ku zo kuma ku yi, ku dinga tura ma jama'a, amma me ta halattacciyar hanya. Hanyoyin da duk aka ce za a bi, idan har za ta kama ne kukan ku kuna da taku ƙungiya, saboda ina ganin babu wata cikin fim ɗaya na san akwai ƙungiya fiye da 10. To kuma na san kuna da taku kuma, yadda aka Guild of Actors, Guild of Producers, kuma Guild of Directors. Kaga da a sa ku kuma ya zama to kuna da leadership. Idan ƙasar ya shigo, duk ƙasar ɗin da ya taho, ku neme shi ta halattacce hanya. Wallahi babu wani jami'an tsaro ko wani wanda zai tsangwame ku. Amma ba da lokacin da kuka ce za ku yi dinga operations ta haramtacciyar hanya, to ina ganin ko Allah bai zai bar ku ba.
Wannan gaskiya.
Don hakan ga ina son dan Allah dan Annabi, mu ba mu da niyyar cewa wai dole sai an yi laifi kama laifi. A'a, mu a zamna lafiya. Idan aka zamna lafiya, an taimaka mana. Wannan kwamiti, ina miƙa a godiyar Director SS, ya ce a gaya muku cewa kun yi daidai. Duk hanyar da za a bi a samu zama lafiya Kano, wallahi muna goyon bayan ta, saboda Kano wuri ne wanda a fragile. Duk abu aka ce a Kano ya tashi, to yari ya game Najeriya. Hissa duk abu aka ce Kano ne, za mu yi ƙoƙarin cewa mu bi kowace hanya da za mu bi mu ga cewa mun dakushe shi, saboda kada ya samu yaɗuwa wani wuri. Da hakan ga ina ma wannan kwamiti da kuma censorship board da kuma ku participant fata alheri. In Allah ya yarda za mu ba ku haɗin kai 100%, kuma duk wasu buƙatu na a gwamnatance, in Allah ya yarda za mu yi forwarding ɗinsu wa gwamnati, kuma gwamnati za ta dibe ku 100%. Assalamu alaikum.